A yanzu yanzu wani mummunan harin harbin bindiga da ya faru a birnin Sydney na ƙasar Australia zuwa yanzu ya yi ajalin mutum 12. Sai dai jami'an tsaro a yankin suna zargin cewa wannan hari an yi nufin ƙaddamar da shi ne akan al'ummar Yahudawa a kusa da wani guri da ake gabatar da wani babban biki na al'ummar Yahudawa wanda aka kira shi da Hanukkah. A cikin wani bidiyo wanda ya yi yawo a kafafen sada zumunta, an ga wani mutum wanda baya riƙe da makami amma ya tunkari guda daga cikin waɗanda suka kawo farmakin da makami a nan, sannan ya kama shi kokawa tare da ƙwace makamin. Zuwa yanzu dai an tabbatar da cewa aƙalla mutum biyu ake zargi da kitsa wannan hari, wanda a halin yanzu aka bayyana cewa 'yan sanda suna ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amari, yayin da aka tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 12 tare da jikkatar gwamman mutane a wannan lokaci. Firaministan ƙasar ta Australia Anthony Albanese ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana cewa wannan hari ne na ta'addanci kuma an kai shi ne akan al'ummar Yahudawa da ke gabatar da wani babban bikinsu na Hanukkah a yankin. A cewar 'yan sandan birnin New South Wales, waɗansu 'yan bindiga guda biyu ne suka kai harin, wanda zuwa yanzu aka bayyana cewa harin ya halaka aƙalla mutum 12, yayin da wasu ke ci gaba da karɓar kulawa gaggawa daga hannun likitoci a cikin asibiti. Hukumomin tsaro a halin yanzu sun hanzarta kame dukkanin yankunan domin tabbatar da dawowar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Yayin da a ɓangare guda Firaministan na Australia ya karfar suka, inda ya bayyana cewa wannan hari ya kasance hari ne akan zaman lafiya, inda ya kira ga al'ummar ƙasar ta Australia akan su ƙara kwantar da hankalinsu, su kasance masu da'a gurin bin doka da oda. Hukuma za ta yi abin da ya kamata gurin hukunta duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari. Idan rahoton namu ya tsallaka zuwa yankin Gabas Tsakiya kuwa, Hamas ta tabbatar da cewa babban kwamandanta wanda yake rayuwa a Gaza, Ra'id Sa'ad, ya rasa ransa sakamakon wani hari da ƙasar Isra'ila ta kai ta hanyar amfani da sama. Ƙungiyar ta bayyana cewa akalla ƙarin waɗansu Falastinawa guda huɗu sun rasa ransa a cikin harin, yayin da akalla mutum 25 suka jikkata. A cewar Hamas, wannan hari ya ƙara karya yarjejeniyar zaman lafiya wadda aka samar a yanki, inda zuwa yanzu al'amura ke ƙara taɓarɓarewa, inda ta kira akan shugaba Trump akan yayi mai yiwuwa gurin dakatar da abubuwan da suke faruwa na karya ƙudurin tsagaita wutar da ya samar satuka kaɗan da suka gabata, inda ta bayyana cewa a halin yanzu lamura suna ƙara dagulewa a yankin. A cikin wani rahoton kuma, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya bayyana cewa akalla ma'aikatan samar da zaman lafiya, ma'ana sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, mutum shida ne suka rasa rayukansu 'yan asalin ƙasar Bangladesh sakamakon wani hari da jirgi mara matuki wanda aka yi a yankin Kordofan wanda yake cikin ƙasar Sudan a cikin barikin sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da jikkatar wasu daga cikin jami'an wanzan da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin harin. A cewar Guterres, harin ya kai an kashi ne a wani gurin muhimmin guri na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya bayyana cewa harin ya ritsa da rayukan wanda suka kasance jami'an wanzar da zaman lafiya ne na ƙasa da ƙasa, inda hakan ke ƙara barazanar rashin samun kwanciyar hankali musamman ga baƙi wanda suka shigo domin ayyukan wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta Sudan mai fama da rikici. A nasu ɓangaren, rundunar dakarun sojin ƙasar Sudan sun ayyana cewa wannan harin ya fito ne daga ƙungiyar Rapid Support Forces, ma'ana RSF, wata ƙungiya mai hamayya, ma'ana wata ƙungiya da ke samun rikici tsakaninta da sojojin gwamnatin ƙasar ta Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kakkausar suka tare da yin Allah wadai akan harin, inda ta bayyana cewa a yi mai yiwuwa gurin mutunta yarjejeniyar kare wanda suka kasance jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya ne na ƙasa da ƙasa tare da fararen hula a yankin domin gujewa sake afkuwar irin wannan al'amari a nan gaba. A cikin wani labarin kuma, shugaban Hamas Khalil al-Hayya ya tabbatar da mutuwar Ra'id Sa'ad sakamakon wani hari da Isra'ila ta bayyana cewa ta kai a yankin na Gaza, inda ya bayyana cewa Ra'id Sa'ad ya kasance babban kwamandan sojin ƙasar ne na Hamas, wanda ya bayyana cewa ya kasance wani babba a ɓangaren ƙera makamai na ƙungiyar, sannan ya kasance guda cikin manya-manya masu tsarawa gurin gabatar da waɗansu ayyuka na tsara hare-hare na ƙungiyar. Idan rahoton namu ya sake koma zuwa ƙasar Australia kuwa, zuwa yanzu jami'an 'yan sanda a ƙasar sun bayyana cewa an kame waɗansu mutane guda biyu wanda ake zargi da hannunsa akan harin da ya faru a Bondi Beach wanda ya faru a birnin Sydney. Zuwa yanzu da jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa sun taskance wannan gurin domin hana shige da fice don tabbatar da ci gaba da bincike tare da samar da zaman lafiya a yankin da abin ya faru. A cikin wani rahoton halar da ƙasar ta Australia, fitacciyar mawaƙiyar nan sannan marubuciyar waƙa Ayyame an bayyana cewa ta fitar da wata waƙa ta zambo wacce take alaƙanta abubuwan da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa na yaƙi a zirin Gaza.
Waƙar, wadda aka bayyana tana ɗauke da saƙon siyasa da na jin ƙan jama'a, ta janyo hankulan jama'a dai musamman a kafofin sada zumunta, yayin da jama'a ke ci gaba da tattaunawa akan gundarin saƙon da wannan waƙa ta ƙunsa akan jin ƙai da kuma taimakon jama'ar da wannan al'amari ya shafa kai tsaye.